Awa 12 Rasha ta kwashe tana barin wuta a ƙasar Ukraine, kuma hakan ya zo ne a daidai lokacin da shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky yake masa ɗinkin duniya na zuba. A 'yan watan da suka gabata an ɗan ji ƙamshin ƙarshen rikicin, amma a yanzu da Trump ya sauya matsayarsa baki ɗaya ya kuma bayan Ukraine da nufin murƙushe Rasha, akwai yiwuwar abin da muka gani a baya share fage ne. Sai dai shin menene dalilin da yasa Rasha take ƙara ƙaimin har-haranta kan Ukraine? Sannan wani irin mataki ne ƙasashen yamma ke ɗauka akan hakan? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Alamu sun nuna cewa ƙasar Amurka na iya soma wani sabon yaƙin nan ba da jimawa ba, domin akwai yiwuwar su hari ƙasar Venezuela. Kazalika za ku cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta dawo da takunkumanta kan ƙasar Iran, yayin da Tehran ta caccaki matakin sosai a taron na Majalisar Ɗinkin Duniya UNGA, tana mai kiran su da rashin adalci da gaskiya. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Da misalin ƙarfe 1 na daren shekaran jiya, a sararin samaniya babban birnin ƙasar Ukraine Kiev ya bige da haske, yayin da ƙarar siren ya ringa tashi da fashe-fashen bama-bamai. Hakan ya faru na tsawon sa'o'i 12. Kamar ko da yaushe, wannan ya kasance ɗaya daga cikin manyan hare-haren ta sama da Rasha ta kai Ukraine tun daga lokacin da suka fara wannan rikici. Kusan jirage marasa matuƙa 600 da makamai masu linzami 50 aka harba daga Moscow, wanda dukkansu suka daki manyan garuruwa a Ukraine. Adin rahoton ya zo, makaman kare sararin samaniyar Ukraine ya iya tare da yawa daga cikinsu, amma duk da haka wasu sun iya kutsawa, kuma mafi yawancinsu sun daki tsakiyar babban birnin ƙasar ne Kiev. Gidaje da dama sun rushe. An ce wata yarinya a shekara 12 ta rasa ranta a yayin da ɗaya daga cikin makaman ya daki gidansu. A jimilla kuma mutane uku ne suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren, akalla mutane 80 sun samu munanan raunuka. Da safiyar jiya kuma, yayin da masu gobara ke kashe motocin da suka kama da wuta, wasu kuma na share gilashin da suka faffashe, sai ga wani makamin ya sauka kan tashar wutar lantarki ta Belgorod, wanda ya haddasa baƙin hayaki da ya samar da duhu a faɗin birnin. Zan saka muku faifan bidiyon harin a shafin mu Telegram, link na ƙasan comment section. Wannan al'amari ya zama kamar wata tunatarwa ga Kiev. Duk da cewa an kwashe tsawon shekaru 3.5 ana wannan rikici, yaƙin har yanzu yana shafar rayuwarsa ta yau da kullum. Ga shugaban ƙasar kuma Volodymyr Zelensky, lokacin ya kasance na bazata. Wannan hari ya zo daidai lokacin da ake taro a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York. A yayin taron, Rasha ta ce ita ba ta hara fararen hula, amma 'yan sa'o'i kaɗan bayan hakan Kiev ta kama da wuta. Ga kuma abin da shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky ya ce kusa ruwan nan.
Удари по
Waɗannan har-hare sun kasance na mugunta kuma na ban tsoro. A cikin waɗannan makonni na taron UNGA, Rasha tana amfani da kowane yini, kowane awa, kowane sakan wajen kai hari kan Ukraine. Har-hare ne na mugunta. Wannan shine abin da ya bayyana Rasha, abin da suke yi, abin da suke faɗi, abin da suke yaɗa ga duniya ta hanyoyi daban-daban. Suna yin duk wani shiri na zaman lafiya mai ma'ana. Da haka suna buƙata a danna su da matsin lamba mai tsaurin gaske.
Кожен день.
Amma tambaya anan ita ce, me yasa Rasha ta zaɓi wannan lokaci wajen kai wa Ukraine waɗannan munanan har-hare haka? Akwai wasu abubuwa guda uku da ka iya yiwuwa. Na farko shine amfani da lokacin sanyi. Rasha tana amfani da makamashi a matsayin makamin yaƙi. Turai na shirin fuskantar watanni masu sanyin gaske. Da haka ta rusa duk wani layuka na samar da lantarki da wasu tashoshi na makamashi, wanda abu ne da Putin ya saba yi lokaci zuwa lokaci a gabaki ɗaya shekarun da suka kwashe suna wannan rikici. Na biyu, gwada sabbin makaman karan samaniya na Ukraine. Kiev ta samu Patriot missile system daga Amurka. Wataƙila Rasha tana gwada inda rauninsu yake ne. Jirage marasa matuƙa nawa ne Ukraine ɗin za ta iya ɓarowa kafin manyan makaman da ƙasashen yamma suka ba su ya ƙare? Na uku, saƙon sauya ra'ayi na Trump. Kamar da kuka sani, yanzu Donald Trump ya koma goyon bayan Ukraine. Yana ganin har yanzu suna iya cin nasara a wannan yaƙi. Har ma ya alƙawarin dala Amurka biliyan 90 na sabbin makamai ga Ukraine. Da haka da waɗannan sabbin hare-hare, Moscow kamar tana aikawa da saƙo ne ga Trump.
Тижня.
Mun yi magana da shugaba Trump kan abin da zai iya matsa Rasha ta canja matsayinta ta dakatar da wannan yaƙi. Duniya tana da hanyoyi da za su iya kawo zaman lafiya.
Робить.
Yanzu kuma me Ukraine za ta iya yi? Wannan tambaya ce da mutane ke son sanin amsarta. A halin yanzu dai suna cikin irin wani mataki ne na kare kansu. Zelensky yana shirin tattaunawa a ɓoye kan abin da yake kira da mega deal, wato babbar yarjejeniyar makamai da Amurka. A gefe guda kuma harin Ukraine kan Rasha yana karuwa, su ma suna kai hari. Rahotanni sun bayyana cewa suna farmakar masana'antar makamashi ta Rasha, sun kai hari kan wasu matatan man fetur na Rasha guda uku. Sai dai ba Ukraine kaɗai bace ke cikin damuwa, Turai ce gaba ki ɗaya ke cikin damuwa. A cikin makonni 3 da so gabata, jirage marasa matuƙa na Rasha sun shiga sararin samaniyar ƙasashen NATO uku, Poland, Romania da Estonia. Haka a ƙarshen makon da ya gabata, ƙasar Denmark ita ma ta shiga cikin firgici. A hango jirage marasa matuƙa na Rasha guda uku a sansanin soji mafi girma a ƙasar. Haka an shaida wasu jiragen marasa matuƙa Guda uku a sararin samaniya wani filin jirgi a ƙasar da ake kira da Copenhagen. Daka a yanzu ƙasashen na Turai na shirin kafa wani abu da suka kira da katangar jirage marasa matuƙa ta gabashi. Ƙasashe 10 na yankin ne suka shiga tattaunawa, yayin da NATO ta halarta wannan taro a matsayin mai sa ido. Ukraine ma ta samu katin gayyata, kasancewa ta cibiyar kera jirage marasa matuƙa, za ta iya kera jiragen marasa matuƙa miliyan 4 a shekara guda. Kuma a bayyane ke tana son ta fitar da waɗannan jirage zuwa ƙasashen waje.
Ukraine proposes to Poland.
Ukraine ta gabatar da tayin haɗin kai da Poland da dukkan abokanmu domin gina wani irin garkuwa na gaske da zai kare mu daga hare ta sama na Rasha. Wannan abu ne mai yiwuwa. Ukraine na iya daƙile duk wasu jirage marasa matuƙa ko makamai daga Rasha. Idan muka yi aiki tare a yaƙin, za mu samu isassun makamai da ƙarfin ƙera su. Kuma idan har Rasha ta rasa dama kai hare-hare ta sama, za ta rasa damar ci gaba da yaƙin.
To strike in the skies, it will be unable to continue the war.
To yanzu me zai biyo baya? Shekaru 3.5 kenan ana wannan ɗauke ba daɗi, kuma Rasha ba ta da wani niyyar dainawa. Har yanzu tana da isassun makamai da kuɗaɗen da za ta ci gaba da wannan rikici. Ukraine kuma tana da abokai masu goyon baya, yayin da babu kuɗi babu isassun makamai. Sai dai gaskiya ita ce a daidai wannan taki kowa na samun asarori a rikicin yayin da yake ci gaba ɗaukar sabon salo, kuma wannan al'amari ya wuce Rasha da Ukraine a yanzu, ya fara zuƙo ƙasashen Turai kai tsaye cikin rikicin. Za mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu sanar da ku duk halin da ake ciki. Amurka ta ƙara samun wata sabuwar abokiyar gabar, ba Iran ba, ba Rasha ba, Venezuela. A kodayaushe idan Washington tana so ta fara rikici da wata ƙasa, tana amfani da wata kalma guda da za ta ci gaba da nanata har sai duniya ta ɗauka. Ko da ta ɓaci ba za a ga laifinta ba. Amurka na shirin kai hari Venezuela da jirage marasa matuƙa. Jaridan Amurka sun ce har-haren na iya farawa a 'yan makonni kaɗan masu zuwa. Gwamnatin Amurka ta ce burinta shine murƙushe masu safarar miyagun ƙwayoyi da ɗakunan haɗa su a cikin ƙasar Venezuela. Wannan shine abin da gwamnatin Amurka ke son amfani da shi wajen harar Venezuela. Amma kuma a zahiri idan hakan ta faru zai zama hari kan wata ƙasar mai cikakken 'yanci. Tambayar ita ce, shin hakan na iya samar da wani sabon yaƙin? Sannan me yasa Venezuela? Don fahimtar hakan bara mu duba taswirar yankin baki ɗaya. Venezuela dai na zaune ne a bakin arewacin nahiyar Amurka ta Kudu. A yawancin ƙarni na 20 an fi saninta da abu ɗaya, wato man fetur. Allah ya albarkaci wannan ƙasa da isasshen man fetur, wanda ya danganta hakan da buƙatun makamashi na Amurka. Sai dai siyasa ta shiga tsakani. A farkon shekarun 2000 ne Venezuela ta fara zama a makogwaron Washington, kuma al'amarin ya tsananta ne a shekarar 2013 lokacin da Nicolas Maduro ya zama shugaban ƙasar. Amurka ta zargi Maduro da mulkin kama karya, yin magudi a zaɓe, cin zarafi da take haƙƙin bil'adama. Shi kuma Maduro yana zargin Amurka da mulkin mallaka, wato imperialism. A saboda haka duk bayan wasu 'yan shekaru rikici tsakanin ƙasashen biyu yana sake tasowa. A yanzu haka Washington na shirin kai hari ƙasar da niyyar ganin bayan ƙungiyoyin masu safarar miyagun ƙwayoyi waɗanda ke safarar ƙwayoyin daga yankin Caribbean zuwa arewacin Amurka. Shugaba Trump ya aika da jiragen yaƙi na ruwa guda takwas da jirgin ƙarƙashin ruwa da ake kira da submarine mai ɗauke da makaman nukiliya. A cikin rahoton, a yanzu haka waɗannan makamai na zaune a cikin ruwan Caribbean na kudu. A cikin 'yan makonnin Amurka ta kai hari kan wasu jiragen ruwa ƙanana na ƙasar Venezuela guda uku, harin da ya kashe mutane kusan 12. Amurka ta ce jiragen na ɗauke da muggan miyagun ƙwayoyi. Shugaba Trump ya ce suna barazana ga 'yan Amurka, duk da cewa babu wasu ƙwaran hujjoji a fili. Kuma gwamnatin Venezuela ta ki amincewa da maganar da Amurka ke faɗi. A matsayin martani, dubban 'yan Venezuela sun shiga wata ƙungiya ta farar hula da ake kira da militia, wato ƙungiyar sojin 'yan sa kai. Kuma da dama daga cikinsu a yanzu haka sun fara samun horo akan yadda ake amfani da makamai a sansanin soji da ma unguwanni.
Presión.
Wannan ba batu ba ne na miyagun ƙwayoyi, wannan batu ne na tsoratarwa, kuma mu ce neman kifar da gwamnatinmu. A nan akwai yunkurin kawo yaƙi zuwa Caribbean da kudancin Amurka don canza gwamnati, domin sace dukiyar man fetur ta Venezuela wadda ba ta da iyaka. Al'ummar Venezuela masoyan zaman lafiya ne, kuma shi yasa a kullum suke shirye don kare ƙasarsu. Barazana, ƙarya ko manyan bindigogi da makamai ba za su tsorata mu ba. Ga ƙasar Venezuela dai wannan tamkar tarihi ne yake maimaita kansa. Amurka tana da dogon tarihi na tsoma baki a Latin America, wani lokaci a kai tsaye, wani lokacin kuma a bayan fage. Gwamnatin Maduro tana cewa burin Amurka ba wai dakatar da miyagun ƙwayoyi ba ne, burin shine kifar da gwamnatinsa da kuma sace albarkatunsu. Kuma mun ga dalilin da yasa ake fargaba, domin Amurka ta taɓa gwada matsin lamba a baya. Ta yi amfani da takunkumi hana su siyar da man fetur, sannan ta goyi bayan shugabannin adawa, musamman Juan Guaido. Amma duk hakan bai aiki ba, Maduro har yanzu yana kan karagar mulki. Sai kuma batun tasirin ƙasar Sin, wato China. Beijing ta samu shiga sosai ƙasar Venezuela. Tana daga cikin manyan masu baiwa Maduro makamai. Hawalo tana taimakawa wajen farfaɗo da masana'antar man fetur ƙasar bayan rushewarta.
Kusan kaso 90 na man fetur Venezuela China yake zuwa. A cikin shekaru 20 da suka gabata, Beijing ta baiwa Caracas bashin fiye da dala biliyan 60. A lokacin da rikici ya ƙaru tsakaninsa da Amurka kuma, Maduro ya juya zuwa ga Xi Jinping don neman taimakonsa. Wannan ya zama babban ciwon kai ga Washington. Amurka ta jima tana ƙoƙarin hana Amurka shiga yammacin duniya, kuma a zamanin Donald Trump wannan ƙoƙari ya ƙara tsananta. Sai dai akwai yunkuri na sasanci. Shugaban ƙasar Nicolas Maduro ya aika da rubutaccen wasiƙa zuwa ga Trump. Ya ba da tayin taimaka masa wajen kama shugabannin 'yan fashi da masu safarar miyagun ƙwayoyin a Venezuela, amma shugaba Trump ya ƙi nuna halin ko in kula.
We have seen this letter.
Mun ga wannan wasiƙar, gaskiya kuma ina ganin cike take da ƙarairayi na Maduro.
Frankly, I think there were lies that were repeated by Maduro in that letter.
Matsayin gwamnati kan Venezuela har yanzu bai canja ba.
The administration's position Venezuela has not changed.
Muna ganin gwamnatin Maduro ba ta da inganci.
We think the Maduro's regime as illegitimate, and the president has clearly shown that he's willing to use any and all means necessary to stop the illegal trafficking of deadly drugs from the Venezuelan regime into the United States of America.
Shugaban Amurka ya nuna a fili cewa yana shirye ya amfani da kowace irin hanya don dakatar da safarar miyagun ƙwayoyi da gwamnatin Venezuela zuwa Amurka. Gaskiyar batun dai shine kai farmaki kan jiragen ruwa a cikin ruwan duniya wani abu ne na daban. Haka kai farmaki cikin ƙasar Venezuela wata magana ce ta daban. Akwai batun 'yancin ƙasa, dokar duniya da yiwuwar kashe fararen hula da kuma haɗarin janyo Amurka cikin babbar rikici. To yanzu me zai biyo baya? Jiragen yaƙi na Amurka dai na ta Safa da Marwa a yankin. Da haka makonni masu zuwa za su zama masu matuƙar muhimmanci. Shin kawai Trump zai nuna ƙarfin ikonsa ne ko kuma zai fara yaƙi gadan-gadan na gaske da Venezuela? Za mu jira mu gani. Yanzu kuma bara mu leƙa yammacin Asiya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta maido da takunkumanta kan Iran saboda ayyukansu na nukiliya. Gwamnatin Tehran ko ta soki wannan mataki, tana mai kiransa da na rashin hujja da gaskiya. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce wannan mataki ba shi da wani tushe na doka. Ta roƙi ƙasashen duniya da su guji amincewa da abin da ta kira da halin rashin dacewa da ya karya dokoki. Haka Iran ta yi alƙawarin mayar da martani mai ƙarfi wanda ya dace. Majalisar Dokokin Iran ta yi tir da wannan takunkumi. Bayan haka ta shiga wani zama na gaggawa a ɓoye, wanda ake ganin cewa kamar za su tattauna ne kan irin martanin da ya kamata su mayar. Ana kuma samun rahotannin cewa Iran tuni ta janye daga yarjejeniyar hana yaduwar makamin nukiliya wato NPT, yayin da za ta hanzarta wajen kera bom ɗin na nukiliya.
نهایتا این
A ƙarshe, ɗaukar waɗannan mataki ba wai zai sa mu miƙa wuya ba ne, gaskiya ita ce da makaman da muka tanada da dangantakar da muke da ita da makwabta da ƙasashen Eurasia, BRICS da ƙungiyar Shanghai da kuma haɗin gwiwar da muke ginawa tare da al'ummar ƙasarmu, 'yan ƙasar da ke da kishin Iran da kuma waɗanda ke gazgata mutunta ɗaukacin al'ummar Iran, za mu iya shawo kan wannan al'amari.
ایران.
Waɗanda takunkumai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta dawo da su kan Iran dai sun haɗa da toshe kadorin Iran na ƙasashen waje, dakatar da yarjejeniyar sayan makaman ƙasar Iran da kuma hana ci gaban shirinta na ƙera makamai ko kuma ce dokoki na ballistic missile da wasu ƙarin matakai. Wannan dai mataki ne da Birtaniya, Faransa da Jamus suka gabatar a taron kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya. Abokan Iran, Rasha da China sun ƙi amincewa da wannan mataki. A shekarun jiya a taron na kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙasashen yamma sun ƙi amincewa da duk wasu shawarwari na Rasha da China suka gabatar don a tsawaita yarjejeniyar nukiliya ta shekarar 2015 domin a ba da dama ga tattaunawa. Wannan ya bayyana manufar yammacin duniya na lalata neman mafita mai amfani a majalisar tsaro da kuma burinsu na tilasta Tehran miƙa wuya ta kowace irin hanya, barazana da matsin lamba. Muna ganin wannan manufa abin kyama ne. Duk wani yunkuri na dawo da takunkumin Majalisar Ɗinkin Duniya kan Iran bai dace da doka ba.
Антииранских санкций ООН.
Kasashen na Turai dai sun zargi Iran da karya dokokin yarjejeniyar 2015 da aka yi domin hana ta kera bam ɗin nukiliya. Sai dai Iran ɗin ta jijjira su da dama cewa ita fa ba so take ta kera makamin nukiliya ba. A matsayin martani kuwa, Tehran ta yi kiran ga jakadunta da ke Faransa, Birtaniya da Jamus domin shawara. Yayin da ƙasashen Turai suka yi ta yin jirkinta matakin idan Iran ta amince da tattauna sabuwar yarjejeniya ta dogon lokaci. Amma duk da haka waɗannan takunkumai dai sun dawo, kuma har yanzu alamu sun nuna cewa ƙasashen yamma so suke su tilasta Iran ta koma kan teburin tattaunawa.
Iran has created and armed a network.
Iran ta kirkira ta kuma bayar da makamai ga wasu ƙungiyoyi marasa kyau da ke tada zaune tsaye a yankin. Haka kuma na dogon lokaci tana ci gaba da shirinta na nukiliya wanda ya zarce duk wani amfani na farar hula. A gare mu abu ne mai muhimmanci, bai kamata Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Tunda ko Iran ta ƙi bin alƙawarin yarjejeniyar 2015, ba mu da wani zaɓi da ya wuce amfani da takunkumanmu nan take. Mun yi hakan bayan kaɗa ƙuri'anmu a majalisar tsaro a jiya, kuma za su fara aiki daga yau. Amma muna nan kan bakarmu na cewa har yanzu a shirye muke domin tattauna kan sabuwar yarjejeniya. Diflomasiya za ta iya ci gaba kuma ya kamata a ci gaba.
Diplomacy can and should continue.
Waɗannan takunkumai dai sun biyo bayan gaza da aka yi na farfaɗo da tattaunawar diflomasiyyar da ta rushe bayan Amurka da Isra'ila sun kai hari cibiyar nukiliyar Iran a 'yan watannin da suka gabata. A yanzu kuma waɗannan takunkumai na iya ƙara Iran ɗin matsin lamba, musamman a ɓangaren tattalin arziki. Ƙasar da tuni take fama da matsin lamba na takunkuman Amurka tun bayan da Donald Trump ya janye Amurka da yarjejeniyar nukiliyar Iran ta shekarar 2018. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangan labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba.